عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan darasi da muke gabatarwa a cikin wannan littafi mai albarka, Aljami al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da Sahih Bukhari rahimahullahu ta'ala, na Amirul Mu'minin fil hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na 10 a jerin darasin da muka gabatar a cikin wannan littafi. Wanda ba a manta ba, a darasin da ya gabata muna bayani akan yadda Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala ya tsara wannan littafin sa, kuma wanda wannan bayani zai sauwake wa duk mutumin da yake karanta ko yake zai yi mu'amala da wannan littafi ya fahimci yadda littafin yake da yadda aka tsara shi. Kuma mun ji maganganu akan haka ɗin da kuma tattaunawa akan waɗansu abubuwan da suke da ishkali a wajen alaka tsakanin babi da hadisi, da kuma yadda malamai suka fito da abin a cikin sauƙi. Kuma mun yi ishara cewa akwai waɗanda suke fakewa da irin waɗannan wato ishkalolin da suke iya zuwa su fake da su wajen sukan wannan littafi ko sukan mai littafin ko kawo shubuha ko shakka wajen ingancin danganta wannan littafi zuwa ga shi Imam Bukhari. To dai mun ji amsoshin malamai daga abin da Abul Walid Albaji ya faɗa, a wanda asalin tattaunawa ne akan maganan da shi ɗalibin da ya naƙalto ko kuma ya kwafo mana littafin daga asalin ɗalibin Imam Bukhari da littafin ke hannunsa, Muhammad bin Yusuf al-Firabri, wanda shi Ibrahim bin Ahmad al-Mustamli wato ya naƙalto kuma ya yi wani bayani. To akan bayaninsa waɗanda ba su fahimci bayanin ba suke ƙoƙarin wato fassara shi ta yanda zai dace da manufarsu na ƙoƙarin sukan wannan littafi. To sun makara saboda waɗanda suka san sirrin wannan littafi sun fahimci menene maganan da shi al-Mustamli ya yi. Saboda haka za mu ɗora bayani da ci gaba akan wannan littafi, daɗa fitowa da yadda Imam Bukhari ya tsara shi da kuma sharuɗan da ya saka wa kansa na irin hadisan da zai saka a cikin wannan littafi da kuma matsayin wannan littafi a tsakanin sauran littattafai na hadisi. Alhafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala yana daga cikin waɗanda Allah ya masu baiwa wajen hidimta wa wannan littafi da gano sirrin littafin. Saboda haka ya fito da bayanai masu gamsarwa na yadda mutum zai amfanu da wannan littafi. Saboda haka, kamar yadda muka faɗa, kusan bayanansa muke ɗaukowa saboda ya karanci littattafan da aka yi na malamin da suka yi hidima wa wannan littafi kafin shi, wanda mafi yawan wato abin da ake ambatawa na sharhi waɗanda suka yi shi mafi yawa sun gabaci shi Hafiz ibn Hajar. Saboda haka ya san yadda wato salon da suka ɗauka wajen wannan aikin. Saboda haka shi kuma ya zo ya ƙara da nashi a kai. A nan za mu ɗora bayani kenan a irin abin da wato ya gano mana na manhajin wannan littafi. Saboda haka yake cewa wal nashra al'an, a yanzu za mu shiga fi tahqiqi shartihi fihi, wajen tabbatar da sharaɗin shi Imam Bukhari da ya faɗa, da mun ɗan yi sokaci akan wannan. To wannan sharaɗin da ya saka wa kansa, muna son mu tabbatar da shi a cikin aikin da ya yi. Shin ya cika wannan sharaɗi? Saboda mutum watakila idan zai yi abu akwai sharuɗan da zai yi saka wa kansa, ko akwai abin da zai yi, ko akwai wata sana'ar da zai yi wanda zai saka wa kansa sharaɗi. Misali, kisan Annabi Musa da Khidir. A lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya je gurin Khidir, suka haɗu, Annabi Musa alaihi salam ya gabatar da bukatarsa. Khidir ya saka masa sharruɗa na cewa idan dai yana son ya shiga makarantarsa, yana son ya zama cikin ɗalibansa, to akwai sharuɗan da zai saka masa da yake son ya cika su. Annabi Musa alaihi salam ya ɗauki alkawarin cewa zai cika waɗannan sharuɗa, ba zai saɓa su ba, insha Allah. To a nan lokacin da suka ƙulla wannan sharaɗin kenan, sai kuma suka soma, wato ya soma zuwa makarantar, ya soma ɗaukan ilimi, inda a nan ne za a tabbatar da wato a aiwatar da waɗannan sharuɗa ɗin. Saboda shi ne Imam al-Hafiz Ibn Hajar a nan yake bayanin, bayan mun ji irin abin da Imam al-Bukhari ya faɗa na sharaɗin da zai ya ɗaukan wa kansa na irin hadisan da zai kawo cikin littafinsa. To yanzu muna son mu yi dubi, shin ya cika wannan sharuɗan, sun tabbata, ko ya al'amarin yake? Saboda haka muna son mu shiga wajen bayani akan wannan sharaɗi da ya gindaya wa kansa a cikin wannan littafin, da kuma tabbatar da wa taqrir kaunuhu asahhul kutubil musannafati fil hadith nabawi, da kuma tabbatar da cewa kasancewan wannan littafinsa shine mafi ingancin littattafan da aka rubuta game da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato akwai littattafai waɗanda suke su ma sahihai ne, amma na Imam Bukhari ya ɗara su, ya zama asahhu, mafi inganci a cikin littattafan da mutane suka rubuta, wanda a nan gaba za mu zo mu gani me yasa aka fifita littafin Bukhari aka ce masa asahhu. Kuma akan wannan Ibn Salah, masu rubutu a ilimin mustalahul hadith sun gabatar da Sahihul Bukhari akan sauran littattafan da aka rubuta, wanda cikin wakin da Imam al-Iraqi ya yi na wannan littafin Ibn Salah yake ta: awwalu man sannafa fi sahihi Muhammadun wa khussa bit tarjihi wa Muslimun ba'du wa ba'd al-gharb ma' Abi Ali rajjahu dha law nafa'. Saboda haka yake cewa farkon mutumin da ya tattara hadisai ingantattu na annabin Allah sallallahu alaihi wasallam a guri ɗaya musu littafi shine Muhammad, wanda Muhammad bin Ismail Imam al-Bukhari kenan. Sa'annan wanda ya biyo bayansa Muslim, Imamu Muslim shi ya biyo bayansa. To za mu zo mu gani shin an sallama wa haka ko akwai waɗanda suke ganin a'a, abin ba haka yake ba. To shine Alhafiz Ibn Hajar yake cewa to a yanzu muna son mu tabbatar da wannan magana ta cewa littafin Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala shine mafi ingancin littafin da ɗan adam ya rubuta game da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yake cewa قال الحافظ أبو الفضل بن طاهر فيما قرأت على الثقة أبي الفرج بن حماد إن يونس بن إبراهيم بن عبد القوي أخبره عن أبي الحسن بن المقير عن أبي المعمر المبارك بن أحمد. Wato daga Mubarak bin Ahmad Abu Ma'mar yake cewa shartul Bukhari أن يخرج الحديث المتفق على ثقة نقلته إلى الصحابي المشهور من غير اختلاف بين الثقات الأثبات. Wato yake cewa sharaɗin da Imam Bukhari ya saka wa kansa na irin hadisan da zai saka a cikin wannan littafi, an yukharrij al-hadith al-muttafaq ala thiqati naqlatihi, ya fitar da hadisin waɗanda aka yi ittifaƙi wajen wato cewa su ɗinnan yaddaddu ne, wanda aka yabe su na ɗabi'unsu da kaifin haddansu, shine thiqa, wato naqalatihi, wanda suka naƙalto wannan hadisin, wato waɗanda suke cikin isnadin ya zama na sun sifattu da cewa su thiqa ne. Kafin a ce wato wannan a wani kalmomi ne, waɗansu kalmomi ne da malaman hadisi suke amfani da shi wajen yabo ko fallasa. A lokacin da suka zo kan tarihin mutum, suka dubi tarihinsa suka kammala, to idan suna son su gaya maka cewa wannan mutumin yadda yake, wato a hadisan da yake ruwaitowa ingantattu ne, sai su maka masa wannan kalma, su yabe shi da wannan kalma cewa thiqa. Duk inda suka ce thiqa ko thabt ko hafiz, to wannan kalma tana wato ɗauke da cewa wannan mutumin yardadde ne, mahaddaci ne, adili ne. To wannan tana wakiltan wato kalmomi na yabo game da wannan mutumin cewa to mutum ne da babu kokonto game da karɓan hadisinsa. Saboda ka shi yasa shi Imam Bukhari ya ce to irin waɗannan mutane su ne waɗanda nake ɗauko hadisansu nake sakawa a cikin wannan littafi na. Yake cewa ila sahabi, wato waɗannan jerin waɗanda suka ruwaito hadisin har zuwa ga sahabi ya zama sun sifantu da wannan sifa ɗin. Al-mashhur, wato wanda ya shahara cikin sahabbai, wanda an san sahabi ko wane ne shi. Min ghairi ikhtilafin baina thiqati al-athbat, wato ba tare da an samu saɓani tsakanin waɗannan wanda aka yabe su da wannan kalma ta thiqa ko thabt, thiqatun thabt, ba a samu saɓani cikin abin da suka ruwaito ba. Da mun yi bayani a baya lokacin da muke bayani akan sunan littafin Imam al-Bukhari, muka ce hadisin da ake sifanta shi da cewa ingantacce ne, ya zama na marwaicinsa adili ne, mahaddaci ne, ya haɗu da wanda yake ruwaitowa daga gurinsa, wato akwai ittisali kenan. A sa'an nan kuma ya zama na ba shazi ba, shine maganan da Imam Bukhari ke a nan, babu saɓani. Wato a nan yadda za a gane cewa babu saɓani shine idan aka dubi abin da suke magana a kai, yadda suka kawo lafazin, za a ga cewa Wato akwai daidaito a ciki, ko da ko akwai saɓanin kalma, watakila wannan ya yi amfani da wannan kalma, wannan ya yi amfani da wannan kalma, amma kuma takan ba da ma'ana guda ɗaya. Saboda haka ya zama na cewa babu saɓani a tsakanin waɗannan wato thiqat. Wa yakunu isnaduhu muttasilan, kuma ya kasance akwai haɗuwa, shine ittisali, cewa ɗalibin ya tabbata ya ji daga malaminsa, babu inkiɗa'i, babu yankewa a tsakani, babu wanda ya shiga tsakani, a'a, kai tsaye ya ji daga malamin. Wanda mun faɗi sigogi da ake iya ganewa da malamin hadisi suka saka na cewa idan ka ga wannan siga an yi amfani da ita lokacin ruwaito hadisi, to yana tabbatar maka da cewa ɗalibin ya ji daga malamin. Wanda muka ce waɗannan sigogi su ne sami'tu, haddathani ko haddathana, ko akhbarani ko akhbarana, ko amba'ani ko amba'ana. To waɗannan sigogi su ne suke wakiltan saduwan malami da ɗalibinsa. Wato ɗalibi kai tsaye wannan hadisin da zai kawo ya ji shi ko ya karanta shi ko ya halarci karanta ko malamin ya karanta yana ji. Saboda haka Imam Bukhari ke cewa dole a samu ittisali, saduwa tsakanin ɗalibi da malami, ghairu maqtu'in, wato shine ƙarin bayani akan abin da ake nufi cewa isnadi ya zama ittisali ghairu maqtu'in, babu yankewa. Wanda wannan yankewa ba wai akwai yankewa da ake, akwai daga cikin yankewa da ake masa lakabi da maqtu, amma a nan ana nufin dukkan nau'i na yankewa, wanda nau'i na yankewa da suka shahara wanda a kansu sauran ake iya ginawa, za mu iya cewa guda huɗu ne ko biyar, wanda irin nau'in yankewan da ke faruwa a cikin isnadi akwai mu'allaq, wanda musamman za mu zo mu ga yadda Imam Bukhari yakan kawo hadisai mu'allakai kamar yadda muka yi bayani a baya na irin salon hadisan da Imam Bukhari ke kawo a cikin littafinsa. Ko ya zama munqati, munqati ya zama na shi ma an samu yankewa a cikin isnadin, wato a samu gibi ya faru tsakanin ɗalibi da malami, cewa ya tabbata wannan ɗalibin da ya ruwaito daga wannan malamin ba su taɓa haɗuwa ba, ba su ma yi zamani ɗaya ba, kenan akwai wani wanda aka shafe a ciki, amma ba a farkon isnadi ba, a farko ta ɓangaren shi mai littafi ba, wato ba ɓangaren Imam Bukhari ko Muslim ko Abu Dawuda ne, ba wai malaminsa ba, a'a, daga saman malamin mai littafi a samu yankewa cewa an samu babu wani, an shafe wani daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisin a cikin isnadin, amma mutum ɗaya ko biyu wanda ba a jere ba, wannan shine ake cewa munqati. Sai kuma nau'in yankewa na uku akwai mu'dal. Mu'dal shine a samu shafe mutum biyu a cikin isnadi a guri ɗaya, ba a ƙarshen isnadin ba, ba kuma a farkon shi ba. A samu mutum biyu an shafe su babu su, shine ake cewa mu'dal, nau'i ne na inqita'i a cikin isnadi. Nau'i na huɗu mursali. Mursal shi ma nau'i ne na inqita'i a isnadi, wanda shi kuma a samu tabi'i kai tsaye ya jingina hadisi zuwa ga manzon Allah, wanda wannan ke tabbatarwa cewa la shakka tabi'i bai ga annabin Allah ba, bai ji daga annabin Allah kai tsaye ba. Saboda haka dole akwai wasiɗa, akwai wani a tsakani wanda ba ambace shi ba. Saboda haka nau'i ne na inqita'i. Wannan kuma ba wai ko sahabi ba ne, zai iya yiwuwa tabi'i ne ɗan uwansa, saboda abinda wato mai Baiƙuni yake cewa wa mursalun ma fihi sahabiyun saqab, wannan magana akwai tattaunawa a kanta. Da a ce sahabi ne Yake tsakani kawai tabi'i da annabin Allah, lokacin da tabi'in ya ce annabin Allah ya faɗa ya shafe sahabi, wannan hadisin babu illa tattare da shi. To amma abin yadda yake zai iya yiwuwa tabi'i ya ji daga ɗan uwansa tabi'i, kamar yadda muka yi ishara jiya cewa, ko darussan da suka gabata ishara muka yi cewa a abin nan martaba na tabi'ai suna nan sun kashi zuwa ga martaba guda uku. Akwai manyan tabi'ai, akwai masakaita, akwai kuma ƙananan tabi'ai. Saboda ka zai iya ƙananan tabi'an nan su gaba ɗaya ruwayoyinsu sun yi su ne daga tabi'ai. Masakaita kuma sun yi riwaya daga ‘yan uwansu tabi'ai, kuma sun yi daga sahabbai. Waɗanda suke manya kuma mafi yawan riwayoyinsu sun yi su daga sahabbai, amma kuma sun ruwaito su ma daga ‘yan uwansu tabi'ai. Saboda haka wanda malamai sun yi rubuce-rubuce akan irin wannan. Saboda haka idan aka samu tabi'i ya ce annabin Allah ya ce, to wannan nau'i ne na inƙiɗa'i a cikin isnadi. To wannan sai kuma na biyar na ƙarshe shine tadlisi. Tadlisi wanda shi kuma shine ɗalibi, wato ya zama na cewa ya ruwaito hadisin daga malaminsa da ya saba ruwaitowa daga gurinsa. To amma a wannan karon, a wannan marra, wannan hadisin da yake ruwaito bai ji shi daga malaminsa kai tsaye ba. Akwai wani wanda ya shiga tsakaninsa da malaminsa, wanda shi wannan ɗin shi ya ji daga malaminsa, shi kuma ya ji daga wannan ɗin. To sai ya kasance lokacin da ya zo riwaya sai ya ɓoye shi, sai ya zamana kaman idan mutum bai sani ba sai ya ɗauka cewa ai abin haka yake, tunda ya saba ruwaito daga wannan malamin, sai ya kasance wato ya yi amfani da wata siga wadda take akwai kokonto wanda ba ta ɗaukan wato cewa idan aka yi amfani da ita tana nufin cewa ɗalibin ya ji daga malamin, wanda shine an da an. To wannan shine tadlisi, shi ma nau'i ne na inqita'i a isnadi. To waɗannan su ne kaman jigogi wanda akwai saura nau'uka daban-daban wanda zai yiwuwa a samu mu'allaq da munqati su haɗu da dai sauransu. Saboda haka wanda su ne nau'uka na hadisi da'ifi. Saboda haka a nan ko kuma wanda wannan shine abin da shi Imam Bukhari ya faɗa cewa ya zama na cewa akwai ittisali, akwai haɗuwa da saduwa tsakanin ɗalibi da malami da malaminsa da yake ruwaitowa daga gurinsa, wanda kenan ya kuɓuta daga inƙiɗa'i wanda muka faɗi nau'ukan inƙiɗa'in da ke iya faruwa a cikin isnadi. Wa in kana lissahabiyyi rawiyan, idan aka samu shi sahabin yana da masu ɗalibai guda biyu da suka ruwaito daga gurinsa fasa'idan ko sama da haka, fa hasan, to wannan abin ya yi kyau. Wa illam yakun, idan ko ba a samu haka ba, illa rawin wahid, aka samu rawi ne guda ɗaya ya ruwaito daga sahabin, tabi'i ɗaya ne ya ruwaito daga gurinsa, wa sahha tariqu ilaihi kafa, kuma isnadin ya inganta, hanyar ta inganta har zuwa gurin wannan wanda ya kaɗaitu da ruwaito hadisin gurin sahabi, to wannan ba matsala ba ne. Ba dole ne sai an samu adadi sama da ɗaya ba kafin a ce ya inganta. Idan aka samu ɗalibi guda ɗaya wanda kalmomi na yabon da malamin hadisi suka yi amfani da shi sun sifanta shi da shi na cewa thiqa ne ko thabtun ko thiqatun thabt ko Hafiz ne shi, to wannan ba dole sai ya samu irinsa wanda za su ruwaito hadisin kafin ya zama ingantacce ba. Misali hadisin da Imam Bukhari ya buɗe littafinsa da shi, la shakka an samu haka, an samu cikin sahabai wato hadisin innamal a'malu bin niyyat. Wannan hadisi cikin sahabai gaba ɗaya ba a samu ya inganta daga wani daga cikinsu ba sai Umar. Umar shi kaɗai ne cikin sahabai wanda ya ruwaito. To su sahabbai Mu san cewa su ba sa shiga ƙarƙashin wancan magana da muke faɗa na yabo da fallasa. Su ba a sifanta sahabi da cewa thiqa ne ko thabt, a'a, su sun wuce wannan. Allah ta'ala shi ne wanda ya jibinci al'amarin yabon sahabbansa, saboda ya riga ya yanke cewa bai bal al'amarin wato yabonsu a hannun wato mutane ba. Babu wanda yake da ahaliyan ya yi bincike a kan sahabi. Allah shi ya riga yanke cewa sahabbansa amintattu ne, adilai ne, masu amana. Saboda haka kenan su sun wuce wannan, ba a magana a kansu. To daga bayan sahabbai su ne ake saukin da wannan magana da muka faɗa na cewa thika ne, thabt ne, Hafiz ne ko ba ko akasin haka. Saboda haka Umar shi ya ruwaito hadisin shi kaɗai ta hanyarsa, wato a cikin ɗabakan sahabbai shi kaɗai ne hadisin ya inganta daga wurinsa. Sai wanda ya ruwaito daga shi Umar, wanda yana cikin kibaru tabin, Alqama bin Waqqas al-Laythi, shi ma a martaban manya-manyan tabi'ai ba a samu wanda wannan hadisin ta hanyarsa ya inganta ba sai shi wannan shi kaɗai. Kuma shi ɗin nan a cikin tabi'ai manya thika ne shi, wato yana cikin waɗanda ake karɓan hadisin su ba tare da wani kokonto ko shakka ba. Mahaddaci ne, ya cika sharruɗan da ake buƙata na wanda zai ruwaito hadisi ingantacce. Saboda ka ya kaɗaitu shi kaɗai kenan. A kasancewansa shi kaɗai ba illa ba ce, tunda ya cika sifofin da ake buƙata na wanda ake karɓan hadisinsa kuma ake inganta hadisinsa. Saboda haka kenan shine wannan magana. Haka shi ma cikin masakaitan tabi'ai, a wanda ya ruwaito hadisin daga shi Alqama bin Waqqas, a ɗalibinsa shine Muhammad bin Ibrahim At-Taimi. Shi ma a ɗabaka ta wato masakaitan tabi'ai babu wanda hadisin ya inganta a wannan martaba ɗin sai ta hanyarsa shi kaɗai. Shi ma shi kaɗai ya kaɗaitu da ruwaito hadisin, wato hadisin ya inganta daga gurinsa. Saboda haka dai sai wanda ya ruwaito daga gurinsa Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shi ma a ɗabakan ƙananan tabi'ai shi kaɗai ne hadisin ya inganta ta hanyarsa. Daga bayansa an samu da yawa sun ruwaito daga gurinsa. Saboda haka nan yake cewa in ma ya kasance an samu mutum biyu ko sama da haka sun ruwaito hadisin daga sahabin, ko kuma a samu mutum ɗaya ne ya kaɗaitu daga ruwaitowa daga wato sahabin. Wannan idan dai ya cika waɗancan sifofi da ake buƙata, to ba matsala ba ne, ba illa ba ce da za a iya wato illanta hadisin saboda kaɗaituwa, a'a. Kala ya ci gaba da bayani cewa wa madda'ahu al-hakim Abu Abdullahi Annai Saburi, wato abin da Imamul Hakim ya yi da'awa shi me ya faɗa shi, ya ce أن شرط البخاري ومسلم أن يكون للصحابي راويان فصاعدا. Yace sharaɗin da Imamul Bukhari da Muslim suka saka wa kansu bayan wancan magana da muka yi kenan, shi yana cewa sharaɗin da suka saka wa kansu gashi nan, insha Allahu ta'ala idan muka dawo daga hutun rabin lokaci za mu yi bayani akan wannan maganan Imamul Hakim rahimahullahu ta'ala. Sai a biyo mu bayan dawa hutun rabin lokaci za mu ɗora wannan bayani. Wa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة.
فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله.